Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa kamar kullum. Kamar da ku sani, sunana Injiniya Salihu Yusuf. Wato kamar da muka yi bayani akan ɓangaren da ya shafi MTK, to a yau za mu je mu yi bayani akan ɓangaren da ya shafi SPD, saboda dai jinsi biyu ne, akwai mace, akwai namiji. Mu ɗauka cewa MTK shine namiji, SPD ita ce mace. To idan muka duba da kyau, jiya duka dai bayanin da muka yi, mun yi bayani ne akan MediaTek, ma'ana MTK shine aka yi an abbreviation, ma'ana abbreviation. Idan muka dawo nan, sai muka ce Unisoc SPD, wadda ita kayan ka danna za ka ga cewa to fa mai Unisoc SPD ɗin nan tana da six service, ma'ana tana da service guda shida, ma'ana dai abubuwan da za ka iya yi guda shida ne. A saɓanin ita kuma MediaTek, za ka yi abubuwa guda 10, su ne service. Idan muka dawo nan muka danna Unisoc SPD, idan ka duba tana da Patch Pro DNB Patcher, akwai Patch Pro DNB Auto, akwai kuma Bypass Partie 2, Factory Reset, Remove FRP da Partition SPD, wance partition da Faransanci kenan, in kuma da English ne sai a ce Partition SPD. To ka kuje wani lokaci ina remix, wani lokacin sai a hankali, dama ni ruwa biyu ne, ana buga da Faransan kuma da English din ma ana ganewa. To shi sa lokacin in zan faɗi wata kalmar ma zan iya rikicewa, ka ji na faɗi ta kawar da Faransai kamar da English, ni kaina kawai haka na ji bakin ya furta. Da haka in an ji irin wannan, da Allah ya riƙa mai afuwa. Wani lokacin in kai na kwashi zafi, ina rasa ma a ina nake, shin a Niger ne zan yi bayanin nan ko a Najeriya ko kuma a kamar ko da sai in rasa. Kawai sai ka ji na barko wata kalma ba kai ba digi, kuma ita din ce, amma in kasa karanta ta daidai, ya kai tunanin kamar kuskure ne. To kuma ba wai kuskuren ba ne, kawai sabo da nan da nan ne kawai ke sa in ji kawai na miss. Yawwa, to idan muka dana muka ce Patch Pro DNB Patcher ɗin nan, Pro DNB ɗin nan ma'ana wani file ne wanda zaka zuwa ka kwafo, wanda a yanda aka kawo waya zaka yi mata MDM. Idan na ce MDM, na san mun dai san MDM ɗin nan, ba mu sani ba, amma bari in sake koma gani. Yanzu ka ga wani MDM nan da na yi wanda an ka aiko shi wannan, wanda in ka duba bidiyon mu na farko yana gwada MDM, gashi nan. Kaga shine MDM, irin wayan da ake kawo sun yi lock ɗin nan, su ne MDM. To misali da aka kawo wayan, abinda za ka yi amfani da shi a nan shine wannan Patch Pro DNB. Shi kuma wannan Patch Pro DNB ɗin nan, shin ina za ka samu wannan file na Pro DNB? Saboda ba wai patch ɗin za ka dubi, wannan kalma ta Pro DNB ita za ka dubi, ga ta nan. Yanzu idan muka danna Patch Pro DNB, kaga iya huska da zai buɗe ma kenan, sai dai wani ɗan bayani da aka ajiye wanda aka ce "Traitement sécurisé by nos serveurs, sélectionnez le fichier ProDNB à transmettre l'original reste intact à une version signée et retourner après traitement. Utilisez un fichier ProDNB sauvegardé au préalable. So kaga yanzu abin da ake nan dai a nan dai shine duka turancin nan dai da kai ji, ko kuma in ce faransancin nan, zaka kawo Pro DNB file a nan. Na san da yawan waɗanda suke yin easy buy ai sun sa akwai wani file wanda muke kira misc data, user data da kuma Pro DNB. To ana abin da ake buƙata shine Pro DNB. Yanzu nan kana da zaɓi, ko ka je a wata software ɗin kamar su TSM tool, Android Multi Tool, kai duk wata software da za ta iya baka file ɗin waya banda Best Flash Tool. Ka san Best Flash Tool tana yin aiki musamman wajen format, factory reset, remove FRP, test point, amma ta baka file wannan ba za ta baka ba, saboda developers ɗinta ba su aje mata wani cikakken back end wanda zai riƙa aje bayanai irin waɗannan ba. Saboda kamar mutum ne, kana da gadon baya, kana da fuskar gaba, to ita ma waya da website da ke aje bayanai duka haka suke. Mu ɗauka cewa kai ne da shagonka, daga cikin shago kake aje kayan aikinka, in sa ta ka hiddo su waje. To cikin shagon ne shine back end, wajen shagon shine front end. To back end na developers ɗin da suka yi Best Flash Tool ba su aje mata wani cikakken back end ɗin da zai riƙa aje data irin ta wadda aka yi backup ba, misali wadda aka ɗebo aka aje. To yanzu dai na san wani ɗalibi idan ya zo nan zai ruɗe, ya ce to shi yanzu ina zai zo ya samu Pro DNB ɗin nan, wanda kamar yadda ce dai TSM Tool users waɗanda suke amfani da TSM Tool ko Android Multi Tool, na san sun san yaran, tunda dai sun san a yanda ka je kai reading ɗin waya, ma'ana kai reading partition ɗin waya, dole za ka samu wannan Pro DNB ɗin nan. To amma yanzu bari mu dubi wani abu nan inda aka sa partition SPD, tunda ka ji na kira in kai reading partition. To idan ka danna partition SPD a nan, to idan ka duba a wannan wajen, An riga an ce partition anan, amma sai dai an ce model compatible, ma'ana compatible models. Akwai Tecno BG6, BG6M, Tecno KL4, sannan sai Unisoc T606 da Unisoc T15 da Unisoc 616. To saboda tsarin software ɗin da ake ginawa a yanzu da kuma ba a kammala saka wasu Unisoc ba, ma'ana chipset numbers, shi yasa wa ɗalibi za ka iya ganin cewa to ha a cikin wannan tool ɗin, saboda tana under developing, kamar gini ne ake nan gayi bakin kasuwa, sai zama to cewa an yi gidan ƙasa, amma a haka za a yi kamar hawa biyar, amma a haka gidan ƙasa hawa sun kama haya. To a haka muke da mu da ku da wannan tool ɗin gabaki ɗaya. Ma'ana ana cikin gina wannan tool ɗin ne kawai sai kuka je ku kama haya, wanda idan aka gama aka yi fenti, ku dai tare da ku aka gina, kuma kuna kallon duk wani sauye-sauye da ke faruwa. Shi yasa kuke ganin wani updating yana ta shigowa kowane lokaci. Idan ka danna anan, na san waɗannan abubuwan dai ka gansu, kuma na yi bayani a bidiyon da ya gabata, amma dai zan sake. Yana ne a yanzu ha, in dai kana da waya mai KL4 da take da MDM ko BG6 ko BG6M, ko kuma waya da duk take da Unisoc 606, ko kuma take da Unisoc, a yanda kaji an ce Unisoc shine chipset, wayar da take da chipset 606 ko take da chipset 612 ko take da chipset 615 ko take da chipset 616, to kowace iri ce, ko da Tecno ne ko da Itel ne, in dai har wannan chipset gare ta, to ka tabbatar cewa za ka iya samun partition nata. Idan ka zo ka danna anan, ba wai selecting partition guda zai nan, ka ce a gaba ɗaya ne ka riga ka ce. To wannan idan har chipset ɗinta 606 ne ko 612 ne ko 615 ne ko 16 ne, to kai dai ka riga ka ce chipset ɗin wayanka yana cikin nan. Sai ka zo, me za ka yi? Sai ka danna partition. To inda ka danna partition ha, abinda za ka yi shine za ka yi riƙe volume na ƙasa, tun da ka riga ka san karatun SPD, sai ka soka cable ɗinka, to za ta baka wannan partition. Idan ta baka wannan partition, nan a gefen nan za ka ga ɓangaren read, write da kuma erase sun hito ma guda uku a nan daidai setin nan. To abinda za ka yi shine sai ka ɗauki wannan file na ProDNB, sai ka yi tick nashi. Ni saboda a yanzu da nake wannan bidiyon ba ni da wayan da take SPD, da na mana jarraba domin mu gani. Idan ka danna akan ProDNB file, sai ka je ka yi reading nashi ka aje. To bayan ka reading nashi ka aje, idan ka dawo a nan patch ProDNB, me za ka yi? To a nan patch ProDNB ɗin nan, abinda za ka yi guda ne, za ka ɗauko wannan file. Idan ka zo a nan sai ka ce misali parcourir. To a nan parcourir ɗin nan zai je ya buɗe ma kwakwalwan kwamfutan ka ne a inda ka je ka yi save ɗin wancan file ɗin naka. Wai Allah ka rubuta sunan wayan ne a file ɗin ko ka aje shi akan desktop domin ka gina mishi file. Sai ka je ka ɗauko wannan file ɗin naka. Idan ka ɗauko wannan file ɗin naka, misali a ce wannan ne, duk da misali zan yi, ban ce kuma wannan file ɗin zai shiga ba, sai ka shigo da shi. Misali bari in ce driver, da yake ni wannan ba file ɗin ba, ina yi muku misali ne saboda ban da dai file ɗin, kun ba lallai ya shiga, saboda nan ana buƙatar kawai file ɗin da ProDNB, kaga ba zai ba saboda ya ce hoton bin gine. Idan na dawo ce all, ma'ana shine 2, sai in ce bari in saka USB driver. Amma ka sani nan ina muku misali ne yadda zaka saka. Misali mu ɗauka wannan shine ProDNB ɗin ka riga kasa, amma ku kula, ni nan nayi misali ne, ba ProDNB bane, nayi misali ne saboda mu ga cewa idan mun saka file ga yadda za a gani. Kada ka kuskura kai yadda na yi ɗinnan. Idan ka dawo nan sai ka danna démarrer. A inda ka danna démarrer, sai ka danna volume ɗinka na ƙasa. To a nan za ka shigo da file ɗin da za ka cire ma wannan MDM ɗin, ma'ana nan dai machine ce wadda za ka yi gyaran wannan MDM. Idan ka danna démarrer, to shi zai je ya gyara maka wannan file, shi cire maka MDM. Idan cire MDM, zai nuna ma patch is me ake cewa, is patched, file is patched. Idan yayi patching ɗin wannan file, za ka koma cikin wannan folder wadda ka yi gyaran wannan MDM naka, za ka gansu guda biyu. To idan ka kula, akwai wadda patched, akwai wadda aka ajiye a wajen. To a yayin da ka yi wannan aikin, za ka sake dawowa nan a partition, za ka sake dawowa nan kuma a partition ɗinka na SPD, sai ka ɗauko wannan file ɗin wancan wanda ka yi patching, sai ka sake writing nashi. Idan ka kula, a ɗazu na ce ka yi reading, to a yanzu za ka yi writing. Bayan ka yi writing, sai ka je ka yi formatting ɗin wayanka, shikenan ka riga ka gama aikinka. To amma saboda kawo sauƙi da ake son a yi ma wannan tool ɗin, idan an saka ɗaya za a saka biyu, kamar yadda aka ana son a yi komai kamar Hassan da Husaini ne. Idan aka yi hagu za a yi dama. To kai ne ruwanka ne ka zaɓi hagun ko kuma ka zaɓi dama. Yanzu duka wannan bayanin da na tsaya ina yi, idan baka son kuma wannan bayanin ba tare ka wahala kanka ba, to akwai inda an ka ce kuma patch ProDNB auto. Idan muka danna patch ProDNB auto kamar nan, Za mu ɗan jira ya ɗan yi wani bambami nashi domin ya ka bayani nashi. To, a layin da haka ce a yanzu a nan, kai wancan yaran da na riga ni wancan duk turancin da na tsaya ne muka, kai baka so ne, kai yanzu son kake kai aikin ka straight ba tare da ka tsaya ka ɗebo can ka ɗebo nan ba. To, sai ka zo ka duba wayan nan taka, shin chipset ɗinta yana nan? Eh, chipset ɗin waya ta yana nan, ko kuma KL4 ne ko BG system. A ni chipset ɗin waya ta 615 ne, ma'ana 615 ne. Kawai ka danna anan, kana danna sai ka zo ka danna démarrer. To, a inda ka danna démarrer ɗin nan, to ka sani zai tambaye ka wannan ɗan labari kamar haka, inda yake ce ma patch pro DNB auto, ya ce opération. To, da yake system ɗina nan ne tana ɗaya min crack, amma zan ce opération irréversible, continuer. To, kana iya cewa eh, kawai kaga zuwa zai baka daman ka je ka saka wayanka, ka je ka yi aikin ka, amma ka sani dole sai ka yi amfani da hanya ta volume guda ɗaya wannan na ƙasa, tun da yanzu dai duka hirar da muke muna hira ne akan abin da ake cewa SPD. Idan kuma kana da waya ne wadda SPD ita kuma kana so ka cire mata WP, ma'ana FRP, wanda ka riga ka yi factory reset, to kai yanzu ba MDM bane, kai yanzu FRP ne bayan ka je ka kunna USB debugging. Mun dai san cewa abubuwan nan ne dai guda biyu tsakanin code da Google account, wanda Google account Gmail ke kawo shi. To, idan ka cire code ta hanyar format factory reset, dole sai ka cire FRP. To, cire FRP kuma akwai hanyoyi daban-daban. Idan ka shiga website ka je ka kunno developer mode ko kuma debugging mode, to ka san dai zaka je ka cire FRP. To kaga ba sai ka ta kana wahala kanka da wasu 'yan ƙananan tool ba, zaka zo nan sai ka ce remove FRP. To, an da ka ce remove FRP nan din ma gashi bayanin da zaka iya gani kamar haka. To, a remove FRP a nan an baka shi a kyauta. Idan wayan naka ya zamanto kaman chipset ɗinka yana ɗaya daga cikin waɗannan ne, to a nan ba sai ka je ka shiga wani website ba, kawai zaka zo ka aza akan wannan model ɗin ne kawai, sai ka zo ka danna démarrer ka riƙe kawai, shikenan wayanka za ta hau aiki ba tare da ka biya ko kwandalarka ba ta wannan ɓangaren. Idan kuma har yanzu ka dawo nan inda an ka ce bypass partie 2, to a nan ɓangaren bypass partie 2 an wani ɗan yare inda an ce financial pénalisation MDM, politique d'entreprise et verrou DNS privé, blocage réinitialisation. Activer le déblocage USB sans les paramètres du téléphone. Brancher les câbles USB et accepter d'autorisation d'utiliser notre DNS privé sécurisé. So, kaga dai a nan ko da a ce kai bypass partie dai, to ka sani fa dole sai ka yi DNS, wanda nan bypass ne, wanda kamar yadda nace ana yin abubuwan na masu kuɗi da abubuwan na masu ƙaramin ƙarfi, amma duka dai wani bambancin su baya da wani yawa cikakke. Idan muka dawo a nan ɓangaren factory reset, kamar ta nan ne ɗin nan, sai na ce to ni a yanzu zan dawo a ɓangaren abin da ya danganci factory reset. Bari mu je factory reset kamar yadda muka shiga na FRP. To yanzu ina so in je factory reset, in ce reboot, utiliser factory reset. To, network ɗin nau da yake dai ina ɗaukar bidiyon ne ya ɗan yi min nauyi, ina tunanin idan ban yi kuskure ba. Amma idan dai ka da factory reset, shi ma yadda kaga ka samu waɗannan option a ɓangaren FRP, to shi ma factory reset gashi kana gani a haka zaka same su. Factory reset da kake gani shi ma, idan har kana da waya daga cikin waɗannan Tecno KL kaza ne, sannan Unisoc T606 612 ne, to ka sani ka ci banza. Za ka zo ne ka ce kai wayar ka Unisoc T606 ne, kawai ka danna démarrer. Kamar shine démarrer muna nan kamar start. Idan kana so ka gane wayar ka tana daga cikin wannan Unisoc ɗin, abinda za ka yi, za ka zo ka buɗe shafin Google kamar haka. Idan ka zo ka buɗe shafin ka na Google kamar haka, sai ka zo ka buɗe Google kamar haka. Yanzu misali mu ɗauka kana da Tecno, wani model ya kamata ma in ɗauka? Tecno KM5 kawai, bari in ce Tecno KM5, Tecno KM5, sai ka rubuta chipset ko kuma CPU number. To duk wanda ka rubuta ɗaya ne. Sai ka zo ka so ka rubuta chipset, kaga da na rubuta, amma za ka ɗan guda saboda ai sunan Tecno da KM5 daban-daban suke. Kaga Tecno KM5 chipset, haka za ka rubuta mu Google, ko a waya kake amfani ko kuma sai ka danna enter. To an da ka danna enter, kaga Tecno KM5 chipset, shi ya ce chipset ɗinta ita ce MediaTek Helio G81. To idan ka dawo nan sai ka ce kuma Tecno KL4, sai ka ce chipset. To Tecno KL4 chipset Zai baka shine 612. Ka gani, kamar da ke gani, gashi na Unisoc, wanda idan ka dubi wannan Unisoc naka shine still the same yare guda ne wanda baya da wani bambanci, wanda an ce 612 wanda ka gan shi. Idan kana da wata tambaya ko ƙarin bayani shaf shaf, ba tare da wani ɓata lokaci ba, saboda babu lokacin ɓata lokaci, kana iya ajiye mana ita a ƙasan wannan bidiyon. Shin menene abba ka fahimta ba, ko me kake so mai bayani akai, ko ya ake yin wani abu, ko me abba ka fahimta ba daga cikin wannan software? Sannan ka ɗauki hannunka wajen yin software, saboda developers ba sa jira.